ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana ta Laraba, 6 yau daidai ga watan Ramadan, har mun shiga kwana ta shida, kuma 29 ga watan 4, 2020 a kalandar Bature. A ci gaba da tafsirin wanda ke gudana kamar yadda aka sani a yanayi na zaman gida, a yanayi na abin da ake kira lockdown, bisa nufi da tsari na Allah. Muna ƙara tawassuli zuwa ga Ubangijinmu da kyawawan sunayensa da sifofinsa tsarkaka masu tsada, da ayyukanmu na kirki da muke fata sun karɓu. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan annoba. Waɗanda suka koma gare ka ya Allah a cikin wannan yanayi, Allah ka rubuta musu shahada. Ka yaye mana wannan tashin hankali ya rabbal alamin. Kuma Allah ya sa mu ɗauki izina, mu ɗauki abin lura, mu ga cewa waɗanda ke ganin sun isa, Allah ce to ba ku isan ba. Kullum muna maimaita wannan. Duk wata ƙwarewa a ɓangaren magani, to an ga iyakan ƙwarewa. Akwai waɗanda matsayinsu da muƙaminsu ya kai duk inda ake nemo magani a duniya, su fa sun wuce wannan in matsayi ne. To ta kai sun mutu kuma ana ma tsoron gawansu. Sallatar gawansu aka yi, amma ma ana gaya ma waɗanda suka yi sallatar gawan kada ma su tunkari fadar shugaban ƙasa. Wannan ba ƙaramar aya ba ce. A zo a ɗauki ainihin wato makara ana nesa-nesa da ita. Zuwa ta'aziyya ta zama garari. Na'am? Abin musamman a nan Kano, abu ya zama kamar sai ka ce camfi. A idan wane mutu, Allah kar ku je gun ta'aziyya. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To kuma a lokaci guda aya ce gare mu gaba ɗaya. Inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. To Allah ka sa wannan aya mu ayantu. Ayantuwar kuma ita ce sallama wa Allah, saduda kan hukuncin Ubangiji, da yadda da kasawarmu, da kuma kiyaye dokokinsa, da kuma ɗaukan matakin da duk aka ba da shawara ƙwararru suka yi magana a kai. Sannan muna ƙara jaddada kira ga masu mulki da waɗanda abin ke kansu, su kalli halin da jama'a ke ciki, samar da abin da mutum zai ci ya sha. Wannan ba ƙaramin alhaki ba ne. Ƙasashen da aka ce sun ci gaba, muna samun labari sai ga mutum na zaune, kawai sai ya ga alert a cikin account ɗinsa na banki, saboda ana ganin ba za a ce ka zauna a gida ba kuma taimaka maka ba, saboda wata cuta ce za ta kuma yaɗu. Za a ji da corona ne ko kuma da yunwa. To lallai lallai muna roƙo Allah ya taimakawa waɗanda ke da nauyi a kansu, su suna da wannan nauyin su kula. A lokaci guda kuma talakawa kuma su ƙara haƙuri da fahimta, saboda da masu mulkin da mu da ake mulka, ai babu wanda ke son wannan abin ai. Kowa duk abin ya dame shi ai. To sai a yi ma juna kyakkyawan fata, a yi ma shugabanni addu'a ta gari, da fata Allah ya musu jagoranci na gari. Wannan hali da muke ciki, muna cewa la haula wala quwwata illa billah. Allah ya samu dace. To.
Tambaya. Injiniya Dunoma, in na faɗi sunan daidai, ya ce, "Assalamu alaikum, Sheikh."
Alaikum salam.
Tambaya ta ita ce, misali mace ce mijinta ba a gan shi ba tsawon shekara 4, to sai aka raba auren, sai kuma daga baya Tsohon mijin ya dawo, kuma ta haifi yara biyar da sabon mijin. Tambaya a nan, yaya matsayin aurenta da tsohon mijin, sannan 'ya'yan da ta haifa nawaye a cikinsu?
To, dangane da maganar mace wadda mijinta ya yi tafiya ba a gan shi ba, aka neme shi aka rasa, haka ne? Aka nemi wannan mutumin aka rasa, sannan bai dawo ba sai bayan watanni, ko ka ce shekaru ma aro-aro.
Shekara 4, shekara 4 ba a gan shi ba sai aka raba aure.
Madalla, bayan shekara 4 da ba a gan shi ba, to shikenan sai aka raba auren. To dama ai abin da ke akwai shine, akwai ɗaya daga cikin makarantu na fiqh da ke cewa idan mace mijinta ba a gan shi ba shekara ɗaya ɗaya har huɗu, to shikenan wannan mutumin ko wannan auren za a raba shi. An gane ko? Saboda gudun kada ita matar ta cutu. La'alla misali yarinya ce mai ƙuruciya, tana da jini a jika. Idan ka ce ta ci gaba da zama wannan lokacin sai ta takura ta kuntata. Magana cewa a'a a bari tukun sai dukkanin sa'annin mijin nan nata a shekaru irin nashi, in an neme su an rasa su mutu tukun ta wani sabon auren, wannan akwai takurawa, akwai kuntatawa. Saboda haka idan har an kai wannan shekaru aro-aro kuma sannan ba abin nan ba, shekara 4, a wata fatawa wanda ake danganta ta ga Malikiya cikin abin da nake tunawa, shekara 4 cur idan ba mijin baya nan ba labarinsa, to alƙali shi zai raba auren. An gane ko? Saboda darura ta taso, akwai darar gare ta, akwai kuma manfa'a. Mai manfa'a? Ɗorewan aurensa, to babu shi. Yarinya ce tana da ƙuruciya. Ƙaddara idan mai shekaru ne ta wuce 40, 50, 60, la'alla sha'awar zama da miji ya yi ƙaranci, ya ja da baya. To a nan babu laifi ka ce to in ta ce ita ta yadda za ta zauna illa masha Allah sai mijin ya dawo, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma a lokaci nata na ƙuruciya da yarinta ba ka iya takura mata. A taƙaice dai bayan shekara 4 bisa wancan makarantar, idan mijin bai dawo ba, shikenan alƙali ya kashe auren, a aura mata wani, dan kada abin ya zama rigima. A ce kotu ce saboda ta kalli maslaha, babu labarinka, ba sa inda kake ba, ba bayani, ba ta ci gaba da zama ba. In ya dawo kaddara, to shine ɓangaren tambayar. Bayan ta yi aure da sabon miji har suna da 'ya'ya, to ai in dai an ɗaura aure, alƙali ya yanke hukunci an kashe wancan auren, 'ya'ya na halal ne.
Na'am.
In wancan miji tsoho ya dawo, to wannan sabon magana sai ce to ai ba matarka bace kuma. Dalili kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Da fata an gane ko? To Allah ya samu dace.
Tambaya ta biyu, mutum zai iya shan azumi saboda tsananin zafi da ake yi?
Mutum zai iya shan azumi saboda tsananin zafi da ake yi. Misali ka kamar mu a Kano an ce ma'auni na zafin ya kai wato awo ko 40 ne ne? 40 har da wani abu. Zafin ya kai zafi. Sai wasu ke ganin ko mutum zai iya shan azumi. To in dai haka ne, dukkana ba za su yi azumi ba kenan. Ko? So, sai mu ce a'a tambaya akai, sai mu ce amsa ko muke bayarwa. In likita misali ya auna jininka ya ce eh yanayin zafin nan ya haɓaka yanayin lafiyarka ta yadda za ka iya cutuwa sosai, da haka hanya ɗaya da za ka bi kawai shine ka sha azumin nan. To wannan bisa ainihin medical report, bisa yani alƙarar tubbi wa taqrir tubbi, to wannan sai ka sha azumi bisa wannan dalili. Amma ba wai dan kawai a'a zafi, saboda zafi ka ce za ka sha azumi ba. Inda haka ne kamar da na faɗa, duk waɗanda ke gari sai su sha azumi kenan. Domin a lokacin da wani yake ganin ba zai iya ba, wani kuma zai iya. Saboda haka idan kai yanayinka ya sa gaskiya idan kai azumin nan ana ma'auni na ya kai 45 degrees Celsius zai haifar maka da wani ciwo da wata matsala, to ai hukuncin mara lafiya ne.
Sai ka sha bisa wannan dalili na rashin lafiya, ba kuma ana tsammani ba, a'a, ciwon ne gashi nan ƙarara, to sai ka sha azumi saboda wannan dalili, ba wai dan zato ba. Dan kamar yadda na faɗa, in ka ɗauki wannan sai zamanto kowa ma a Kano kenan sai sha azumi. Allah ya samu dace.
Amin. Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, an samu ganin watan azumi a Najeriya amma ba mu gani ba a Sudan.
Barakallahu fikum.
Sai na ga wasu sun tashi da azumi a ƙasar Sudan ɗin. Ko yin hakan ya halatta?
Muna ganin wannan ba daidai ba ne. Su yi haƙuri tunda suna Sudan, hukuncin su hukuncin Sudan ne.
Na'am.
In ba haka ba, tsakanin Sudan da Najeriya bambancin awa nawa ne? Bambancin awa 2 ne.
Na'am.
Saboda yankin Sudan da Saudiya kusan ɗaya ne. Kenan idan lokacin da ake sallar azahar a Najeriya su ma sai su yi. To, lokacin da ake sallar lisha a Najeriya su ma sai su yi, tare da lokacin ya ma wuce a can. To in ko haka ne, a ƙasar da kake, a yankin da kake, ya kamata ka tsaya ka bi. Kuskure ne wani ya ce zai aiki daga Najeriya alhali yana nesa. Mafi alkhairi, li kulli baladin ru'yatuhu, kowace ƙasa ta yi aiki da ganinta. To kuma ƙasa a nan, ko hukuncin ku hukuncin wancan ƙasar ne, tunda dokokin ƙasan ke aiki a kanku. Idan kuna karatu a can, dokokin makarantu Sudan ke aiki a kanku. In mutuwa aka yi, tsarin da suke bi na binne gawa, ko da ke duk na musulunci ne, amma nasu zai aiki, nasu aiki a kanku. Lokacin shan ruwan sai kun yi haƙuri in an sha ruwa tukun. An gane?
Na'am.
Kuma sai mu tambaye su, tunda kun ɗauki azumin, to shikenan, sai ku sha ruwa daidai lokacin shan ruwan Najeriya. Domin a Sudan sai an sha ruwa da awa 2 tukun za a sha ruwa a Najeriya. Sai ku haƙura ta an yi awa 2. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To tunda ba zai yiwu ba kuwa, sai ku haƙura da ganin, ku bari sai kun dawo Najeriya tukun. Ku yi aiki da ganin can ƙasar da kuke. Wannan shine mafi alkhairi insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Amin. Tambaya ta ƙarshe neman ƙarin haske ne game da matsalar tarbiyya dangane da masu da'awar ilhadi.
Wallahi wannan musiba ce babba daga tanan tana kunno kai cikin al'umma da kuma 'ya'yan musulmi. Amma abin da ke janyo wannan abubuwa ne da yawa. Akwai factors da yawa. Da farko dai akwai ƙarancin rabo na tarbiyya daga yara masu irin wannan abu ɗin. Ko kuma akwai tarbiyyar da suka samu daga iyaye amma sun gamu da miyagun abokanai da kuma gudunmuwa na wasu daga cikin iyaye mata marasa hangen nesa da ƙaryar wai soyayya ga 'ya'yansu. Daga ciki kuma akwai tasirin karance-karance marasa alkhairi da kuma ƙarancin ilimin addini. To wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Ilhadi da inkarin Allah na nan, wannan musiba ne ai. Kamar labari da muka samu wani yaro, na yi bayanin da zuwa tafsirin Turanci da ma na Hausa jiya. Kaza kaza ya je ya faɗa, aka samu lauyoyi a Kano suka ɗau mataki, wanda abin da ya kamata kenan, matakin da ya kamata saboda jan hankalin irin waɗannan fitinannun yaran su dawo zuwa ga hanya. A ce har ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. To wannan matsala ce babba. Kuma za ka iske wato masu da'awar 'yancin ɗan adam, inda ba sun ga waɗannan yaran sun lalace ba, ba ruwansu da su. Inda sun tadda yaran multazimai ne suna riko da addini, yawai abokanan gabansu ne. Amma da zaran sun ga sun lalace, sun kama hanyar shiga jahannama, sai ce ainihin namu ne, ɗan uwanmu ne. To iyaye a ƙarsa ido, masu mulki a kula, a kuma sake nazarin irin abin da ake karantar da yara a makarantu. Dole a cusa tarbiyya ta addini, tare da cewa ana cikin zamanin da wa yake ƙoƙari ya kawo da addini, ɗan adam ya zama shine Allahn kanshi da kanshi kawai. Wannan shine fadon da ake ciki. Mutum ya zama shine wai alpha kuma omega, shine farko shine ƙarshe. To ina ma da kai kanka? Idan kana son ka zamanto kai mulhidi ne, ba ruwanka da Allah, to ai kai kuskure ya kai mulhidi. Me yasa baka halicci kanka da kanka ba? Ai da kyansa sai ka halicci kanka da kanka. Tunda yawanci dama ƙoƙarin koyi da Turawa ne. Ah, To kana baƙin fata wuluk, yi ƙoƙari a matsayinka na mulhidi ka nuna ma Allah ka fi ƙarfin iyawansa, ka zama baturen mana. Kalarka ta canza, ka zama bature ba Amerika dan ka koma su sak. Amma kana baƙar fata kana kan wannan, kuma ka ce baka yarda da Allah ba, ashe ƙarya kake yi tunda baka yi kanka ba. Yi ƙoƙari ka nuna ma Allah kai ɗan tawaye ne, Ubangiji na ma canza halitta na zama bature sal. Yi ƙoƙari ka koma ka zamanto kai ɗan ƙasan da tattalin arzikin su fi kowanne kyau ne. Ba za su ma karɓe ka ba, don suna ma kallon banzan bazara ne, ba kowa ba ne kai. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Waɗanda suka ci duniyar ilhadanci a baya ba su kai labari ba. Tuntuni al'imamu Abu Hanifata, in ba ku misali, Allah ya ƙara ma Abu Hanifa rahma. Wata ran ya taɓa a wasu mutane suka zo suka ce da su, su suna inkarin a ce Allah na nan, ai babu Allah. Kuma suka gaya ma Abu Hanifa, muna so mu yi mujadala da kai ne. Sai ce, a abu ne mai sauƙi, ku zo mu yi ja in ja, ku zo mu yi debate. Kenan ya kai mai da'awar ilhadi an yi tuntun tuntuni, an wuce, ba labarin su, suna na a jahannama. Allah ka kare mu. Da majalisi ya cika, Abu Hanifa, ذلك الفقيه البارع, da ya zauna sai ya nosa, sai majalisi ya cika, Abu Hanifa bai zo ba. Sai shi wannan mulhidi, agnostic free thinker, kuma wa ake kiransa, sai ce ya malam ka makara? Sai ce ai wato wani abu ne ya tsaida ni, ina zuwa sai na ga jirgin ruwa cike da kaya, jirgin ruwa cike shaƙe makare da kaya, jirgin na tafiya akan ruwa amma babu direba da ke kulawa da jirgin. Jirgin ruwan shi ke tafiya da kanshi, ya shiga wannan loko na teku, ya gangara can har ya kai inda yake, ya kuma sauke kayan shi da kanshi, ba wanda ya masa jagoranci. Kar ka manta fa, a zamani da ba a da technology irin na yau, balantana ka ce kana jirgi wanda ba shi da matuki. Sai shi wannan abokin hiran Abu Hanifa mulhidin sai ce, a ya ma zai yi haka malam kai wannan magana? Ya ma zai yiwu ka ce jirgi a caƙe shi da kaya ya keta kumfar teku da igiya mai murɗawa ta teku, sannan ka ce babu wanda, sannan ka ce ya sauka lafiya? Ba zai yiwu ba. Sai Abu Hanifa ya ce ba zai yiwu ba, ce ba zai yiwu ba, ce a to ya kai wawa, in dai wannan bai yiwu ba, ya za ka ce duniya da rikicinta da kayanta da tattalinta da komai ka ce babu mahaliccin da ke sarrafa ta? A hankalce, ashe baka da hankali. To kenan duk lokacin da mai barna ko kafirci ya zo, hujjoji sun fi dubu, sun fi malala gashin doki, akwai su da ya kamata a faɗa. To sai dai ana wannan ne ba dole ba ne sai ka da saboda shi ɗan in ya riga ya fitsara kan mutum sai fa da hali yayi. Sun ce da kayi kira ga mai rai ne da ya amsa, to amma kana kiran gawa ne. Ya ce da wuta ka hura, yau ai da ta kunna ta yi bau, amma toka kake hurawa sai ta buɗe ma fuska. Ya ce laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakin kunta tanfukhu fi Ramadi. Da wuta ka hura da sai ta kama, walakin kunta tanfukhu fi Ramadi, toka kawai kake ainihin hurawa. Da haka wannan musiba, Allah ya kare 'ya'yan musulmi, ya kare mu gaba ɗaya, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ƙarya mu ƙara fahimtar ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. To kafin Alaramma ya karanto mana aya ta nawa ne? To zan ɗan yi tsokaci yadda na saba, zan koma kan ainihin aya ta ɗari da nawa ne? 64. Haka ne? Allah ya ce inna fi khalq, karanto ta, sake karanto ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To wannan aya mun riga mun karanta ta, mun wuce a baya, kuma za mu ɗan koma ne mu sake. Yana daga cikin dama ni tsaro salona da tsarina, ko da mun wuce aya muka kalli wani abu da ke bukatan ƙarin bayani sai mu koma kanta. Allah ya faɗa a wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ardi, har zuwa ƙarshe Allah ce la ayatin liqaumin yaqilun. Lalle cikin waɗannan awa da aka ambata, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. آية mai lamba 162, Allah ce akwai ayoyi cikin abun nan guda 10. To za mu ɗauki kowane abun nan mu ƙara fito da inda ayar take. Ba dole ba ne na faɗe su duka, ko da ɗaya mu ɗauki sama a yau, ragowar tara ko takwas zuwa biyu daga baya. Yanzu aiki na kawai a yanzu, wai mecece ma aya? Domin ƙarshe Allah ta'ala ce akwai ayoyi, mecece aya? A cikin siyakin Qur'ani mai girma, kalmar aya takan zo a ma'anoni guda shida. Kalmar aya, aya, aya kan zo a ma'anoni guda shida. Farko, aya takan zo a Qur'ani tana nufin alamomi kawai, tana nufin alama. Na biyu, aya kan zo ana nufin ayoyin Qur'ani. Na uku, aya kan zo ana nufin mu'jiza, miracle. Na huɗu, aya kan zo ana nufin abin izina, abin da za ka gani ya zama abin lura. Na biyar, aya kan zo a Ƙur'ani ana nufin kansa shine aya ɗin. Na shida, aya kan zo amma ana nufin al'amru wan nahyu. Ga bayanin su daki daki. Ina ne inda aya ta kan zo? Domin tunda aya ce a ƙarshe Allah ce la ayat, to sai ka gano cikin shida ɗin wace ayan Allah yake nufi. Wannan shi ma babi ne mai matuƙar muhimmanci a ilimin tafsir, ilimin alwujuhu wan nadha'ir. Saboda haka a farko, aya takan zo a Ƙur'ani ana nufin alamomi. Misali, Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 30 daidai, aya mai lamba 20, inda Allah ya ambaci aya, amma ayar tana nufin alama ne kawai. Domin ya ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabin. An gane ko? Allah shine ya halitto ku, yana daga cikin ayoyin Allah ya halitto ku daga me? Daga turbaya. To kaga nan na daga cikin alamomin da ke nuna maka samuwar Allah. Kaga sai Allah ya kira shi da suna aya. To kenan ashe aya a nan na nufin alama ne, wata kamar ka ce signboard. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai irin wannan a cikin suratu Shu'ara, sura mai lamba 29, afwan, sura mai lamba 26, aya mai lamba 128. Ire-iren su da yawa. Allah na cewa atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuna wa tattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. Mahall shahid, atabnuna bi kulli ri'in aya. Mutanen Annabi Hud, yana cewa da su yanzu kwa dinga gina a kowane irin tudu kuna gina aya. Sai suka ce aya ai alamun wuri da ake wasa.
Daga nan suka ce ayar farko Adawa suka fara, su suka fara gina stadia, da shine bi kulli ri'in aya. Aya ana nufin alama. To kenan amma Qur'ani ya kira shi ainihin aya. Na uku, ko in ce na biyu, aya kan zo a Qur'ani amma tana nufin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Misali, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu mai ayatun muhkamat hunna ummul kitab, a cikin suratu Ali Imran aya ta 7. Allah shine wanda ya saukar maka da littafi, cikinsa akwai ayoyi. Kaga can ya ce aya, nan ma ya ce aya, amma da bambanci. Nan aya ana nufin ayoyin Alƙur'ani ne mai girma. Ya ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil, can cikin sura mai lamba 16 aya 101, suratul Nahl. Idan muka canza aya a bigiran wata aya, nan ana nufin ayar Qur'ani ne, kaga ba ta yi kama da atabnuna bi kullin ayatan ba, amma duk aya Allah ce. Da fata an gane. Saboda haka aya takan zo a ma'ana ta biyu, ana nufin ayoyin Qur'ani, shi ma irin suna da yawa, ba iyakansu ba kenan. Mahalli na uku, aya kan zo a Ƙur'ani amma ana nufin mu'jiza. Misali inda Allah ta'ala ce falamma ja'ahum Musa bi ayati ma hadha illa sihrun. Aina Allah ya faɗi wannan a cikin suratul Qasas, sura mai lamba 28 daidai, aya mai lamba 36. Lokacin da Musa ya je wa mutanensa da ayoyinmu, kaga aya ya ce, malamai suka ce ana nufin mu'jiza. Ba ya je da sanda ba, ba ya je da hannu ba, ba ya je da addafadi ba. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Ai kaga ayat nan ai na nufin mu'jizoji ne. Ashe aya takan zo a Qur'ani amma ana nufin mu'jiza ne. Sannan kuma misali Allah yana faɗa a cikin suratul Qamar, sura mai lamba 54 aya ta 2, Allah na cewa wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ai idan suka ga mu'jiza shine aya nan. Kenan aya kan zo a mataki na uku a nan ana nufin mu'jiza ne. Araftum? Sannan na huɗu, aya kan zo ana nufin wato mala'akarta, abin da ya kamata a yi la'akari da shi. An gane ko? Misali a cikin suratu Maryam, sura mai lamba 19, aya mai lamba 21. Ai kaga a lokacin da mala'ika ya je gunna na Maryam, ya ce na zo in baki labarin haihuwa ne. Ta ce ya za a yi haka? Sai Allah ce wali naj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Ai zaki haihu, wannan ɗa dan mu mai da shi aya. Kaga aya ya ce, amma ba irin aya Qur'ani ba ne, ba ayan da aka faɗa ba ne yanzu, ana nufin me? Wato abin lura. Lallai wannan lamari na mu Annabi Isa akwai fa mala'akarta, akwai malurata ciki. Da fata an gane ko? Sannan kuma aya kan zo a Ƙur'ani ana nufin Alƙur'ani ne da kansa, ko kuma littattafan da Allah ta'ala ya saukar. Misali Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 45, suratul Jathiyat, aya ta 8, yasma'u ayatillahi tutla alai thumma yusirru mustakbira. Zaka iske mai girman kai yana jin ayoyi na ana malamai suka ce kutubi, littattafai na ana karanta masa. Sannan kuma irin wannan na nan cikin sura mai lamba 23, suratul Mu'minun, aya mai lamba 100 da ainihin biyar, alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun. Allah zai tambayi 'yan wuta, ba ayoyi na sun zo ana karanta muku ba? Qala al-mufassirun alam takun kutubi tutla alaikum, littattafai na ana karanta muku. To kaga duk wannan kenan. Sannan kuma wato a gaba ta shida, aya kan zo a Ƙur'ani ana nufin umarni da hani, yi kar ku yi, yi to aya kenan. Ina dalili? Bayan Allah ya koro mana bayani tun daga aya ta 143 da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ya dinga zuba dokoki dokoki, da ya je aya ta 187 sai ce kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka Allah ke bayanin ayoyinsa, ma'ana haka ke bayanin umarninsa da kuma haninsa, tunda an ce ku yi kaza kar ku yi kaza. Kenan wannan a cikin ilimin al-wujuh wan nadha'ir ya fito mana da inda muke so. To shikenan, da Allah ya ambaci waɗannan abubuwa ya ce inna fi khalqis samawati, ya lasabto su, Ƙarshe ce la'ayatul albab, akwai ayoyi. To wani irin aya ake nufi? Inda zan tambaye ku, wace ayar cikin wannan jere da na karanto mana guda shida ake nufi? Ababen lura, ababen lura, mala'akarta ne ai. Ashe yana nufin wato gaba ta huɗu ne da na faɗa, domin akwai abin lura nan. Inna fi khalqi samawati wal ard har zuwa ƙarshe la ayatin, sai ce lil albab liqaumin yaqilun, ga masu hankali. Saboda ai mai hankali ke lura ai. Shi yasa Qur'ani ana son a dinga tadabburi, a dinga itibari da shi. Amma kamar da suke cewa ma akthar al-ibar wa aqalla al-i'tibar, ma akthar al-ibar wa qalla al-i'tibar. Ga ababen lura da yawa, amma lura kuma ta karanci. To wannan kenan. To sannan kuma sai mu je zuwa ga abu na farko cikin waɗannan ayoyin. Allah ya ce inna fi khalqis samawati, lalle cikin halitta. To mu tsaya tukun, mu ɗauki sama ita kaɗai a matsayin aya, sauran za su zo kila lokaci lokaci insha Allah ta'ala. Inna fi khalqis samawati, lalle cikin halittar sama, halittar sama, la ilaha illallah. Allah ya ce a wani wuri, ko da dai ya haɗa ne, ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wallahi halittar sama da ƙasa, inda abin ka ce wanne yafi wahala ne, Ubangiji ba wani baka ce da shi sahalun asal gun Ubangiji. Amma a tunanin mutane, wanne zai fi wahala, halittar sama ko ƙasa ko mutane? To nan kaga aya ce. To Allah ta'ala ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawunaha, a cikin sura mai lamba 31 aya ta 10 daidai. Allah ya halicci sama ba tare da tokare kare ba, ba tare da fila da ke bata kariya ba. Tarawunaha, ai kuna gani ai, ba gashi nan kuna gani ba? Khalaqas samawati bighairi amadin tarawunaha, ai Allah ya halicci ainihin sammai ba tare da abin da ya tokare sammai ba. Tarawunaha, ba kuna gani ba? Ai ba abin dabo ba ne. To kaga wannan ba ƙaramar aya ba ce, babbar aya ce. Kalli sama. Allah ce na halicci sama, ban sa mata fila ba, ba ta da abin da riƙe ta, ba ta da support, gashi nan kuna gani. Kaga wannan aya ce babba. Nan ya kuma faɗa a cikin wato ainihin suratul Zariyat, sura mai lamba 51, aya mai lamba 47, ya ce was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Sama ga ta nan mun gina ta bi aidin, da wani irin ƙarfi, ya Allah, wa inna lamusi'un, muke faɗaɗawa. Na'am, sama ta isa mai ƙarfin gaske. Yana daga cikin ayan sama, lokacin da a 1945 muka koma tarihi, lokacin da aka ragargaji birane guda biyu na Japan, Hiroshima da Nagasaki, lokacin yaƙin duniya na biyu, an ce bam ɗin da aka jefa, wato atomic bomb na wannan lokacin, cikin ƙasa da minti 25 mutum wajen wato 25,000 sun mutu, sun tashi daga aiki. Fiye da haka kuma 'ya'yansu da jikokin sun gamu da cututtuka na abin da ake kira radioactive fallout na abin da ya faru. Duk da rugujin makamin nukiliya, amma bata keta samaniya ba, bata keta samaniya ba. Duk girman bam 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 ba su keta samaniya ba, saboda wanda ita ce wasu banaina bi aidin, da wani irin ƙarfi. Kuma ya sake faɗa cewa banaina fawqakum sab'an shidada, mu muka gina a birbishinku, wato a samanku, bakwaini bakwainin sama masu ƙarfin gaske. Za ka samu wannan cikin sura mai lamba 78, suratu Naba'i, aya mai lamba 12. Ashe sama na da ƙarfi. To wannan ƙarfin nata ba ƙaramar alama ba ce. Kaga duk wannan abu ne mai baka mamaki game da sha'anin sama. Sannan Allah ta'ala ya ce, inda za ka karanto mana tun daga aya ta 3, karanto mana muji, allazi khalaqa sab'a samawatin. Na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ka gani ko? Allah shine allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ramani min tafawut. Allahu akbar. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqa, ɗaya kan ɗaya, kuma baka ganin zobawa, shine tafawut. Babu zobawa a ce kai yau annan bai kyau ba, ai ya zoba nan. Dukkanin su ɗaya ne, sama level suka yi, ɗaya bai zo, shine tafawut. Sai kuma ya ce me? Farjil basara hal tara. Sai Allah ta'ala ce kaga daga idanunka kalle ta da kyau, hal tara min futur, kaga wata buliya a sama? Ya kai mai ganin kwakwaf, ina mai ilimin meteorology da sciences na space, outer space. Allah ce ka sake dubawa, kaga a samaniya, kaga zobawa, kaga discrepancy, kaga saɓani, kaga wani da ke buƙata a je a masa faci. Kai naka ginin da kai, rufinka da kai mai kyau da POP ɗinka kana masa faci. To ga POP Allah na misali ya rufe mu. Hal tara min futur? Yace ka sake kallo.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ka sake dai, sake dubawa da kyau. Kama murje idanunka da kyau ka sake dubawa. Idanunka zai dawo maka a gajiye, ba za ka taɓa ganin kasa ba game da halittar Allah. Kai, lallai halittar sama in ka tsaya ne ya ishe ka. To ƴan uwa, mun ɗauki wannan ayar ɗaya, tunda dama ayoyi ne wajen guda 10, ba kuma shine karatunmu na yau ba, kuma amma shine saboda mukan koma baya mu ɗauko abun nan. A tsarinmu na tafsiri tun a baya har ma in mun ƙare mukan ce muna da jelar raƙumi, sai mu ɗauko tarihin sahabi ɗaya mu sa. Za mu ci gaba da shi insha Allahu la'alla daga gobe, saboda ƙara fito da jaruntakar sahabbai da matsayinsu da ƙimarsu. Akwai bashi a kanmu mu karanta tarihinsu mu san su. To wannan cikin ayoyin kenan mun ji guda ɗaya, za mu ɗora da yardan Allah lokaci na gaba. Baƙara, ka karanto mana ayar? To bismillah.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. آية من لمبا 167. وقال الذين اتبعوا كو تبعون اتبعوا waɗanda suka bi, ai kaga mutum biyu ne, istabarra alladhina tubi'u min alladhina mai ittaba'u. To waɗanda suka bi manya da suka halakar da su, tun da ganin manyan sun yi baran-baran da su, sun ce ba mu ba ku. To a wannan rana wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka bi talakawa da suka bi manya da suka batar da su, to ga lokacin nadama. A lokacin suna cewa law anna lana karratan, kash, ina ma da muna da wato maimaici na rayuwa, shine karra. Ina ma Allah zai mai da mu duniya. Lau suka ce me? Harfu limtina lilimtina, harfu limtina il jawabi limtina shart, harafin da ke nuna maka amsa bata samu ba dan sharaɗi bai samu ba. Domin lau suka ce da za mu koma, to ai ba zai yi dan ana lahira yanzu, ana lahira kenan. Condition na dawowa shine su danto ba zai yi ba. Da sun dawo da sai su yi baran-baran da su, to ba zai yi ba. Da haka suke kiran wannan harafi harfu limtina'il jawabi limtina'il shart. Da muna da wato maimaici na rayuwa, Fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma mu yi baran-baran da su. Kaga in ka ji an ce baran-baran, la'alla Bahaushe daga bara ya samu baran-baran ko? Eh, wallahi da sai mu yi baran-baran da su yanda su ma tabarra'u minna suka yi baran-baran da mu a yau. Allah ya ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim. Tankar haka ne Allah ke nuna musu rubushi. Rubushi shine lalacewar sakamako da suka samu, taɓarɓarewa, ya nuna musu wato ainihin rubushin aikinsu a matsayin takaici da baƙin ciki a kansu. Kuma wa ma hum bi kharijina minan nar, ba masu fita daga wuta ba ne, za su dawoma a ciki babu fita, na'udhu billahi minan nar. To kaga sakamakon bin abu nake. Da haka musamman muna kira ga, ina ƙara maimaitawa, masu bin ruɗin duniya, 'yan ilhadi, 'yan wane ne wane ne, 'yan gashi nan hanyoyi na banza iri-iri, 'yan satanism, Scientology, Freemasonry, yani ga sunan sani, an gane ko, Illuminati da sauransu misali. Kuma da hankali, abubuwa ne na shedan da ke fisgar kwakwalwar yaro. Ka je ka karanta wani turanci rikitacce baka san kanshi ba, turancin bai ma zauna maka ba tukun, ka je ka ruɗu, addinin ka baka karanta shi ba, duniya ba ta san da can musu ma san da kai ba. To za a waye garan lahira, wallahi mutum ya yi irin wannan ya ce wallahi ka cuce ni, ka yaudare ni. To shine lokacin da za ka ga allazina taba'u su ma za su yi baran-baran. Ci gaba malam.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allah ya ce ya ku mutane, nan kaga kira ne ga dukkanin duniya, ya ayyuhan nasu. Shi sa mun sha faɗa cewa suratul Baqara tare da madaniya ce, kuma surori na Madina yawanci na daga cikin ɗabi'unsu za ga sukan yi tasdirin nida'i ne da imani, ya allazina amanu. Dalili saboda yani al'ahadul madani ahadun ma'amurun wa mu'ammarun bil iman. Da haka zaka iske asurul madaniya suna ɗauke da tabi'a na addressing ɗin mutane da imani. Yawanci surorin Makka ne ke ainihin wato ambaci ayyuhan nas annas. To amma kuma yau ai ba duk doka bace take gaba ɗaya, ai akwai abin da suke kira al-istisna'at. Kowace ƙa'ida tana da istisna ɗinta misali, muna kiransu exceptional cases. Tare da haka shi yasa kake da misali ya ayyuhan nas a cikin suratu al-Baqara misali a wannan wurin. Misali can idan ka wuce aya ta 20, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum, an gane ko? Suratu an-Nisa ai madaniya ce, amma da me ta fara? Ya ayyuhan nas. Arabtum? Sura mai lamba 49 al-Hujurat ai madaniya ce, amma akwai ayyuhan nas, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. To nan Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fi lardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da ke ban ƙasa a matsayin halal mai daɗi an yarje muku. Wala tattabi'u khutuwat shaitan, kar ku bi khutuwat, hanyoyi na ɓata na shaitan, shine khutuwat. Innahu lakum adu mubin, lalle shaitan ya tabbata gare ku abokin gaba ne wanda baya ɓoye gabansa. Wanda Allah ya gaya maka abokin gabanka ne, ai baka riƙe shi masoyi ba kwai. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Cikin suratu Fatir, sura mai lamba 35, aya mai lamba nawa? Aya mai lamba 6. Innama ya'murukum bisu, shi fa shaytan fa kaga tsaya ka ji, innama kawai abin da yake yi shi business ɗinsa kawai la'anan nan, ya'murukum bisu, yana umartan ku ne da mummunan abu. Kalmar asu duk abin da yake muni, ke da muni, to shi dan haka yake so.
Wal fahsha, da alfasha. Suka ce alfasha kullu munkarin fahusha, duk mummunan aikin da yayi muni har kowa ya gane muninsa. Shi yasa zina ake kiranta alfasha, sata alfasha ne, liwati alfasha ne da sauransu. Misali, mafi girman alfasha babu irin shirka ai. Araftum? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shedan yana ziga ku ne kuke faɗin abin da ba ku da ilimi akan shi game da Allah. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Irin waɗannan mutane idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal a'a, nattabi'u ma ko ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da ma alfaina. Kalmar alfa shine waje da kenan ko adraka, ma adrakna alaihi aba'ana. Ina mu za mu bi abin da muka tadda iyayenmu a kai ne kawai. Wato inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mu mun tadda iyayenmu akan wani salo na rayuwa, ko muna nan akai ba za mu fasa ba. Sai Allah ya ce a awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yukoda iyayen nasu ba su da hankali, ba su hankaltar komai, ba su da shiriya, duk da haka za su ci gaba da bin su a makance. Na'am. Han alwaqt. Na'am. To.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. Aya mai lamba 171 kenan. Allah ce misalin waɗanda suka kafirce kamar misalin wanda ke yin kururuwa ne ga abin da baya ji, illa wannan kira ɗin kawai da kuma yekuwa ɗin. An gane ko? Summun sun zamanto kurame, bukumun bebaye, umyum makafi, fahum la yaqilun kenan ba su da hankali. Yanzu misali dan mutumin da ya je samu akuya yana kai rago, kai rago, za a yanka ka ba za ka gudu ba? To sai ga da shi da ragon wane ne wa wannan? Eh? To wannan shi ya gane ragon ai shi rago ne kace. To misalin masu kiran gumaka kenan, kamar wanda ke kiran wanda yake ba ma ya ji illa kiran da kai da ihun kawai. To ba su da hankali. Muna da sauran lokaci? To shikenan, la'alla za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Akwai ɗan uwa wanda ba shi da lafiya, Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya tada kafaɗarsa. Haka dukkanin marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah, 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 musamman a wannan lokaci, Allah ka ji kansu, Allah ka kare mu daga wannan annoba, Allah ka yaye mana ita. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun koma zuwa gare ka. Muna tawassuli ya Ubangiji da wannan ibada da muke a watan azumin Ramadan. Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu. Allah ka sa wannan annoba ta zama alkhairi ga al'ummar Annabi Muhammad. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba dan halin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya Allah.